Satin da ya gabata na yi bidiyo akan yadda za ku dakatar da yaranku ko kuma wayoyinku daga shiga shafukan batsa ta wajen amfani da Chrome browser. To amma wani abu da na yi tunani shine akwai browser daban-daban waɗanda idan ka rufe Google Chrome za su iya ɗauko, misali Firefox, Safari, Phoenix da dai sauran browsers za su iya ɗaukowa kuma abin nan zai buɗe. To amma wannan bidiyon nawa zan nuna muku kowace irin browser in dai za a saka ta akan wayarka, ba sai ka shiga ka mata wannan settings ɗin ba. Za a yi wani settings ne akan wayarka wanda kowace. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo ka shiga cikin settings ɗinka. Kana shiga, sai ka yo ƙasa, ga guri da aka rubuta connections. Kowace waya da irin yadda ake shiganta, amma dai connections zaka shiga. Sai ka yo ƙasa, ga guri da aka rubuta more connection settings, sai ka danna a kai. Kana danna, ga wani guri private DNS, sai ka danna a nan. Sai ka zo private DNS provider hostname, sai ka danna a kan nan gurin. Sai ka rubuta wannan abun dns.cleanbrowsing.organization.org, kawai sai kai saving. To kowace irin browser mutum zai je ɗauko, ko ma yanzu aka ƙirƙire ta, in dai zai ɗauko akan wayar ka, ba za ta taɓa buɗe shafin batsa ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kai min sharing ɗinsa yanda zai je gurin mutane da yawa. Na gode.